أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin dafa'i, ko a ce sirrin dafa'i. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Wannan turare ne na samun dafa'i da yardan Allah. Idan ka aikata wannan turaren, idan ka yi shi, za ka iya yin wannan turaren kuma mutum da yawa zai iya amfani da shi. Idan ka yi shi, za ka iya ba 'ya'yanka masu yi amfani da shi a ciki ko 'yan uwanka. Wannan turaren yana da ƙarfi, yana da tasiri sosai. Na'am, kuma ga shi yana karya sihiri. In dai akwai sihiri a jikinka, insha Allah zai warware shi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka: ana samun ganyen tumfafiya adadin Suratu Tauba, wato 129 ko 130. In dai Kur'anin Warshi ne, 129 ne, kuma in dai Hafsu ne shine 130. Idan aka samu wannan ganyen tumfafiya adadin ayoyi Suratu Tauba, na'am, sai a fara yin rubutu. Yadda za a rubuta, idan ka ɗau ayan Suratu Tauba na farko, idan ka rubuta, sannan sai ka, inda ka rubuta aya ta farko, ka san dama Suratu Tauba ba shi da bismillah, bara'atu minallahi wa rasuli. Idan ka ji ƙarshen ayan, sai ka rubuta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfi ma'kul, kafa ɗaya. Ina fata an gane. Sannan sai ka rubuta wa inna jundana lahumul ghalibuna, shi ma kafa ɗaya. Sai ka ajiye wancan ganyen, sai ka kara ɗau ɗayan, sannan fasihu fil ard zuwa ƙarshen su ayan. Sannan sai ka kara rubuta alam tara kaifa, alam tara kaifa zuwa ƙarshe, kafa ɗaya, wa inna jundana lahumul ghalibuna, kafa ɗaya. Idan haka zaka ringa yi har sai ka kammala Suratu Tauba, kowace aya a kan kowace ganya. Ina fata an gane. Idan aka gama, sai a shanya a cikin ɗaki ya bushe. Idan ya bushe sosai, sai a dake shi, sai a dake wannan ganyen. Idan ka dake wannan ganyen, sannan sai ka kara samu ganyen magarya, ganyen magarya, kuma ka kara samu ƙainuwa, kainuwa wanda yake saman ruwan nan. Idan ka samu wannan ƙainuwan, amma ya kasance busasshiya, ina fata an gane. Wannan ganyen magarya ma shi ma busasshiya. Idan aka samu, sannan sai a samu yayin gidan tururuwa, yayin gidan tururuwa shi sai a kara same shi. Sannan sai a samu kashi madaddaka. Wanda bai san kashi madaddaka ba, idan ka je mahauta, wato abattoir, wajen da ake aikin nama, idan wato aka sassara nama, wannan kaskan da yake faɗowa ɗin nan shine kashin da ake nufi. Idan sai ka je ka tsinto su, sannan sai ka zo ka haɗa da waɗannan abubuwan, sai a dake su tare. Idan ka gama dake su, sai ka haɗa da wannan abin da ka fara dakewa, wannan ganyen tumfafiya, sai ka haɗa da su. Idan ka gama, sai ka samu turaren, za ka haɗe su waje ɗaya. Idan ka gama dake wancan wanda ka samu daga baya nan, da ka gama dake su, sai ka haɗe su da wancan ganyen tumfafiya ɗin nan, sai ka haɗe su waje ɗaya. Sannan sai ka sami turaren falwas, turaren falwas mai kyau.
Sannan sai ka zuba shi a ciki, sai ka cakuɗa, ka ringa turare hayaki da shi. Sai ka ringa yin turare hayaki da shi, ka yayaka da safe, ka yayaka da yamma. Na'am, ka yi hayakin da safe, ka yi hayakin da yamma. A farko idan ka fara yin amfani da shi, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi har tsohon sati ɗaya a jere. Bayan haka za ka iya dinga amfani da shi kwana 3 a sati. Insha Allahu, da yardan Allah, idan ana bayani akan dafa'i, in an jefe ka, bi iznillahi ba zai tasiri a jikinka ba. Da yardan Allah, in dai an jefe ka, jifa ba zai tasiri a jikinka ba. Wannan sirrin dafa'i ne mujarrabun. Na kuma mujarrabun wanda an ba mutane, mutane sun aikata shi. Domin wannan sirrin mun taɓa sakin sa a Mai Nasara Alfalaki. Shine wani bawan Allah ya kira ni ya ce ya duba sirrin na bai gan shi ba, dan Allah in taimaka. Siyasa na ce to bari mu sa shi a nan saboda mutane su kara amfani shi, domin ba mu taɓa sa shi a wannan gidan ba. Amma yana Mai Nasara Alfalaki, amma ina gani yanzu ma shi ma babu. Allah ban ya samu dace, kuma Allah ban ya kare mu daga dukkanin sharrin makiyan mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayan mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number don neman ƙarin bayani. A wannan number da za a tura mana sako shine 09022420711. Wannan number shine na WhatsApp kuma shine na kira. Allah ban ya ba mu sadi nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.